Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin ku na Farha, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Sarki Hafiz yana cewa, "Mafarki nake yi ne Farhana, ko gaske ne? Ke ce a gabana Queen, dama kina bai iya ƙarasa ba saboda wani jiri da ya ɗebe shi, ya yanke jiki ya faɗi sumamme. Amma duk da haka tana maƙale a ƙirjinta, ta saki wani kuka mai gunji, ta janye jikinta da ƙyar, cikin muryar tashin hankali ta ce, "Ya san ni shi ma mami, shi ma ashe ya san ni, wallahi na san shi sosai, amma na kasa tuna inda na san shi. Daddy, ku taimake ni kada ya mutu, shine rayuwata, please, please Daddy." Miƙewa ta yi da sauri ta janyo hannun Daddy da Yaya Nasir, tana kuka tana yi musu magiyar kada ya mutu. Sarki ne ya matsa ya rungume shi yana kuka mai tsuma zuciya yana cewa, "Kada ka yi mini haka Daddy, kada ka mutu ka bar ni dan Allah. Momi na ma ta san ka, ka tashi Daddy, ka tashi ni ka tashi na ce Daddy." Nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Daddy ne ya ɗauko ruwa a firij ya buɗe ya tsiyaya a hannunsa, ya fara shafawa King Hafiz a fuskarsa, har suka samu ya fara sauke ajiyar zuciya. Ya buɗe idonsa ƙir a kanta, ita ma shi take kallo. Tabbas ta san fuskarsa ba a hoto ba, a zahiri, amma ta kasa tuna inda ta san shi. Miƙewa ya zauna tare da sake sanya hannayensa ya riƙo nata. Ta matsa kusa da shi har numfashinsu na fukuwa da na juna, suna ƙarewa juna kallo. Hawaye ne suka ƙwace a fuskar King Hafiz, ya sake matsarta sosai ya ce, "Wai da gaske ke ce a gabana Farhana? Ke nake gani? Me yasa aka ce min kin mutu bayan kina raye? Me yasa kika gudo kika bar ni cikin mawuyacin hali Farha? Me yasa Farha? Ina ciki na da ke jikin ki Queen? Abdallah shine ɗana? Dan Allah ki ce min shine, kada ki ce ba shine ba please Queen. Ya aka yakan ta faru?" Ya ƙarasa magana cikin sarƙewar numfashi. Kallonsa take yi har yanzu tana son tuno inda ta san shi da inda kalamansa suka dosa, amma ta kasa. Kawar da kanta ta yi tare da miƙewa za ta bar gurin. Ya yi saurin sake kamo ta, ta dawo ta faɗa jikinsa. Ya matse ta a ƙirjinsa ya ce, "Ba zan yi sakacin da za ki sake yi min nisa ba Farha." Wayarsa ya zaro a aljihunsa ya danna wata namba, cikin rawan murya ya ce, "Baffa, na ga Farhana a Kaduna." Sauke wayar ya yi, ya sake kiran wata namba, ya kuma cewa, "Hajiya, farin ciki na ya dawo, na ga Queen ɗita a Kaduna." Kashe wayar yayi ya fara sunsunar wuyanta kamar wani bunsu. Abin da ya ba kowa da ke falon kunya kenan, musamman sarki da yake kusa da su, yana son gasgata abin da yake faruwa da su. Gyaran muryar da Daddy yayi ne shine ya dawo da King Hafiz cikin hayyacinsa, saboda gaba ɗaya ya susuce, bai ma san me yake yi ba. Zuba wa Daddy ido yayi, hakan ne ya bata damar ƙwacewa daga riƙon tsaurin da yi mata. Ta matsa kusa da Momi ta zauna, Maryam ma ta zauna kusa da ita. Miƙewa King Hafiz ya matsa kusa da Farha. Tashi Maryam ta yi ta bashi guri, saboda ta lura kamar ba cikin hayyacinsa yake ba. Zama ya kuma yi kusa da ita, ya ɗora kansa a kafaɗarta ya sake sakin sabon kuka mai narkar da zuciya. Haka kawai ta ji zuciyarta ta karye ita ma ta saki kukan. Janyo ta ya sake yi jikinsa, yana shafa bayanta a hankali, yana so ya yi magana amma ya kasa. Da ƙyar ya haɗa kalmomi ya ce, "Sun cutar da mu Farha, an cutar da rayuwata, an raba ni da farin ciki na da kwanciyar hankalina sama da shekara 15 kawai akan wani ruɗin duniya Farha. Me yasa Amna ta yi min haka? Me na yi mata da ta cutar da ni haka? Na rufa mata asiri, ita ta tona min nawa. Na share mata hawayenta, ita ta zama sanadin zubar nawa hawayen. Na sanya ta farin ciki, ita ta sanya ni baƙin ciki. Me yasa? Amma ta zama butul mai saka alkhairi da sharri. Allah ya isa na Amna, kin cutar da ni, ba zan taɓa yafe miki ba Amna." Ɗaukar kanta ta yi ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ya aka yi ka san sunan nan? Wace ce Amna? Me ta yi maka? Kai ɗin waye? Me alaƙa ta da kai da na kasa mantawa da kai?" Zuba mata ido yayi yana mamakin furcinta. Daddy ne ya katse shirin da cewa, "Ni ma tambayar da nake son yi maka kenan mai martaba. Me ya alaƙar ka da Farhana?" Kallon Daddy yayi cikin hawaye ya sauka ya zame ƙasa ya ce, "Matata ce ta sunna Daddy, idan baka manta ba. Shekaru 16 baya na zo Kaduna gurin Nasir, na kawo masa katin gayyatar ɗaurin aure na wanda zan yi a karo na biyu. To Farhana ita ce matar da na aura. Mun yi zaman lafiya, so da aminci kafin lokacin da ƙaddarar ta sa Farhana ta min nisa. Lokacin da abin ya faru tana ɗauke da tsohon ciki na a jikinta." Nan ya kwashe komai ya faɗa musu, kana ya ɗora da cewa, "Nasir ya sani na shiga mawuyacin hali wanda har yanzu shine yake ɗawainiya da rayuwata. Daddy, lokacin da Farha ta ɓata, iyakar binciken midiya da hukumomin tsaro babu irin wanda bai yi ba, amma babu nasara. Ƙarshe ma aka tabbatar mana ranar da ta je tasha motar Jos ta hau, kuma motar ta yi accident.
Mutanen ciki sun ƙone, babu wanda ya rayu. Haka ne yasa na fidda tsammani da sake ganin Farha. Amma zuciyata ta ƙi yarda Farha ta mutu. Duk inda ka sani a ƙasar nan da ma maƙotanta ƙasashe, babu inda ban je ko zan ganta ba, amma shiru. Wannan dalilin yasa ni ma na susuce, na zama kamar zarar. Wallahi ban da ƙarfin addu'ar da Hajiya ta da mahaifin Farha suke duƙufa yi min, da tun na zama mahaukaci na gaske. Haka shekaru suka yi ta tafiya, na zama wani irin, ni ba namiji ba, ni ba mace ba. Tun lokacin da Queen ta ɓata muka fara takun tsaka da matata Amna. Ta kasa haƙuri da yanayin da nake ciki. Ta manta cewa duk duniya burina bai shige Farha ba da cikin jikinta. Ta sha faɗa min ni da Farha sai dai idan ana aure a lahira. Lokacin da Farha ta shekara 3 da ɓata, lokacin ne Nasir ya zo min da maganar Abdallah. Tun da ya fara bani labarin yaron, na ji ina tsananin ƙaunarsa irin ta jini. A kuma daidai lokacin da ya tura min pic ɗin yaron, ni kuma na nuna wa Amna, tana ganin shi ta hau bala'i, wai wata na yi wa ciki ta haifa min ɗan shege, ita kuma na sa na kasa yi mata ciki. Ai gara ma da baka taɓa ta. Kuma dai duk tsiya da baƙin ciki na sai dai na yi, tun da shege baya gadon sarauta. Mun sha rikici da Amna, duk yadda zan wayar mata da kai ta ƙi ganewa. Ƙarshe ta haɗa ni da mahaifiyarta, da ta ga hoton yaron ita ma cewa ta yi dole akwai abin da yake akwai tsakanina da Abdallah. Wannan kamar da ke tsakanina da shi ba iyakar ta halitta ba ce, kama ce ta jini. Na so mahaifiyata ta fahimce ni, amma ƙarshe sai ta ce tunda abin nawa iskanci ne ba lura ba ce, dole ta bani wata 3 na yi ma Amna ciki. Idan ba haka ba sai ta fidda ni cikin 'ya'yanta. Lamarin da ya tayar min da hankali na har na fara tunanin anya kuwa Hajiya ita kaɗai ce a cikin hayyacinta take kuwa. Bani da amsa, saboda haka na ba da ƙaimi na dage akan sai na yi wa Amna ciki, bisa son bin umarnin mahaifiyata. Amma ina, abin ya faskara saboda ba ni nake bayarwa ba, Allah ne. Har wata 3 ta cika, komai ya ƙara lalace min. Hajiya ta yi fushi mai tsanani da ni, Amna kuma ta sami damar raina ni. Ban isa na yi mata magana ba sai da ce min da talla kar ka takura min sulutu kawai aka ga kamar namijin gaske, amma empty kake, baka da ruwan ba da haihuwa sai na jaraba. Wannan abu yana yi min ciwo sosai, amma babu yanda zan yi. Muna tsaka da wannan rigima kuma wata ta ɓullo. Na daɗe da jin labarin Amna tana lesbian, amma ban tabbatar ba kuma ban yarda ba saboda ban taɓa gani ba. Na san dai tana yawan baƙi mata. To a wannan lokaci ne saboda raini da ya shiga tsakaninmu sai ta daina shakkata, ta fara fito da halinta. Ranar wata Asabar ban fita ba, ina part ɗina maƙale da hoton Farha. Ina shafa tudun cikinta ina kuka. Kawai sai na zuciyata tana raya min na kira Amna. Ban yi tunanin komai ba na kira ta, amma bata ɗaga ba. Kira ya fi nawa. Miƙewa na yi jiki babu ƙwari na nufi part ɗin nata. Ina shiga na ga bayin da ke sashen suna ta yi min kallon tsoro, amma ba su da damar dakatar da ni har nan gana da ƙofar. Wallahi da na san abin da zan je na tarar kenan da ba zan ƙarasa ba. Ina buɗe ƙofar na shiga ina jiran sunanta. ‘Yan mata ne guda biyu a saman Amna suna tsotse-tsotse. Gefe ga wani namiji. Hankali na ya tashi matuƙa, na yi wani irin ƙara ganin wai matata ce a wannan halin. Bayan ƙara ban iya yin komai ba saboda zubewa na yi a gurin. Ni dai farka ni na ganna a asibiti. Yayata Hajja da ƙanina Hashim suna jinya ta, amma babu matata Amna a gurin. Wasu hawayen nadamar sanin Amna suka zo min. Ga na kewar rashin matata mai tsoron Allah. Hajja ce ta matso ta riƙo hannuna. Ita ma idan tana zub da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri Hafiz, komai ya yi farko to tabbas wata rana ƙarshen sa zai zo. Wallahi Hajiya mu ba a cikin hayyacinta take ba." Shi ma Haisan matsowa ya ce, "Insha Allahu yayi asirin su zai tono. Ko ma su waye suke maka wannan mugun abin. Ni na tabbatar matarka ba mutuwa ta yi ba. Za ka ji shawara ta da ka saki Amna ka huta, kai ma ka samu sauƙi kai da matsala ɗaya. Kar ka soma," muka ji an faɗa daga bayan mu. Juyawa muka yi dukkan mu da mamaki. Mai magana kawai sai muka ga Hajiyan mu ce. Hannu ta sa ɗauki Haisam da mari ta ce, "La'anannen Allah mai son raba sunnar ma'aikin. Ana ba yayarka bace Haisam? Wai ba yayarka bace Amna? Na ɗauka 'yar yayar uwarka ce, amma kake mata wannan mugun fata. To bar ka ji, Amna ba za ta yi zawarci ina raye ba. Wannan ɗan ƙaramin kuskuren kawai dan ta yi baƙi ba ta sanar da shi ba sai a ce ya sake ta. Bari ku ji, Amna zama daram a gidan Hafiz in dai ni ce na haife shi. Kai kuma kake zare min ido, to wallahi da wasa ka kuskura ka saki Amna sai na tsine maka sau 100 sallaman. Na lura tun da wannan matirin matar taka ta mutu ka susuce saboda ta gama da kai. Na tabbata da ka san inda kabarinta yake da zuwa za ka yi kana haƙo ta kana kwanciya da ita, tunda babu wacce ta iya sai ita, babu mace mai daɗi da ni'ima sai ita, saboda ta kawo maka budurcin ƙarya. Ai mun san komai, Amna ta faɗa min. Kaza ka yanka ka takuɗa jinin da maniyinka ka zuba a zanin gado kawai saboda son a ce ita ta iya, wawa kawai." Tana faɗin haka ta juya ta fice ta bar ni da kukan zuci da na fili. Wallahi ban ji duk wani rashin mutunci akan Farha saboda ita ce farin ciki na. Daddy, ina ji ina gani haka na ci gaba da zama da Amna. Duk zaman namu ba mai daɗi ba ne saboda na tsane ta, babu wani abu da yake shiga tsakanina da ita.
Ƙwanƙwaminta nake ji sosai. Na tsani fasikin mutum a rayuwata. Haka muka ci gaba da rayuwa da ita, wata rikitacciyar rayuwa mara tagomashi. Farin ciki kullum da sabon abin da za ta ɓullo da shi. Gaba ɗaya ban yarda da ita ba. Gashi har haƙurina ya ƙare, kullum azumi nake don cirewa kaina damuwa da sha'awa. Wata rana ina kwance a ɗakina, na kai azumi har na fara bacci. In ji an buɗe ƙofa an shigo. Na buɗe ido na, na zuba shi a kanta. Ta zauna kusa da ni. Na yi saurin janye jikina, kawai sai ta samin kuka tana yi min magiyar na yi haƙuri na yafe mata. Ta daina duk abin da take, ta tuba. Daji Allah ya sa min rauni akan lamarin ya mace, musamman wacce take ƙarƙashina. Ko kaɗan bana son ɗigar hawayen mace. Da wannan Amna ta yi nasara a kaina har wani abu ya shiga tsakanina da ita. Amma duk da haka sai da na yi amfani da condom don kiyaye lafiyata. Sati 2 da haka Amna ta fara rashin lafiya. Likita na kira gida ya duba ta. Gwajin farko aka tabbatar min Amna tana da shigar ciki wata 2. Zabura na na miƙe ina kallon likitan, ina kallon Amna da take ta murmushi. Na ce, "Dakta, wata 2 ko sati 2?" Ɗagowa ya zai yi magana, ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce, "Wata 2 ne Hafiz. Na san da shi, abin da ya sa ban faɗa maka ba saboda ina son in baka shi a matsayin surprise. Je ka dakta, mun gode." Juyawa likitan ya fita bayan ta yi masa kyauta mai tsoka. Likitan yana fita na yi kukan kura, na damƙe ta na shaƙe ta, idon ta suka yi waje. Ina jijjiga ta ina faɗin ta faɗa min cikin uban waye. Shigowar Hajiya Sogin ne ya ankarar da ni ɓarnar da nake shirin yi, saboda Amna ta daina numfashi. Sakinta ne ta faɗi, na nufi sureji. Na nuna ta da yatsa na ce, "Wallahi Hajiya ba zan yarda ba. Ta nema wa shegen ɗanta uba, amma ba ciki na ba ne. Ba ni da wata alaƙa da shi, ita ta sani." Ina faɗin haka na fice na koma ɗakina. Ina shiga na zube a ƙasa ina dafe da kaina. Ina kiran sunan Allah tare da maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɗauki lokaci aka ba tare da na san me nake tunani ba. Ji na yi an buga ƙofar ɗakina da ƙarfi kamar za a ɓalle ta. Na miƙe da sauri na buɗe. Ban gama tantance waye ba na ji an ɗauke ni da wani gigitaccen mari. Baya na yi da sauri tare da ɗago kaina. Hajiya ta ce ta shigo ɗaki tare da ɗaukan duk abin da ya zo hannunta tana jifa na da shi. Tana cewa, "Ashe kai mahaukaci ne Hafiz, ban sani ba. Ka karɓi ɗan shege wanda ka yi cikinsa a titi, amma halattacce wanda uwarsa take cikin gidanka a matsayin matarka, ka ce ba ka so, ba naka ba ne. Tunda ka ce ba naka ba ne, faɗa min ubansa. Na ce ka faɗa min ubansa bayan kai." Hajiya na magana tana ƙara nufo ni har na kai ƙarshen ɗakin, sannan ita ma ta tsaya. Durƙushewa ne na ɗaga hannu sama ina roƙon Hajiya. Na ce, "Na roƙe ki don girman Allah ki tsaya ki fahimce ni Hajiya. Wallahi tallahi cikin jikin Amna ba ciki na ba ne ba. Ban san inda ta samo shi ba. Ni dai iyakar sani na mun fi shekara wani abu bai shiga tsakanin mu ba sai sati 2 da suka wuce. Cikin jikinta kuma an ce wata 2." Wani kyakkyawan jifa Hajiya ta kai min da wani kofin gilas. Ta yi nasarar samu na a fuska, take jini ya ɓalle min. Na yi saurin dafa gurin a hasale, ta kuma cewa, "Kaɗan ka fara gani Hafiz, in dai akan Amna ne. Kuma ciki kamar yadda ka karɓi wancan shegen tsinannen yaron naka na kwararo, dole ka shi ma ka karɓe shi, domin mu shi muka sani, shine Yariman Bauchi. Kallon banza ka sake ya shiga tsakaninka da baiwar Allah Amna a bakacin nono na da kasha. Hafiz, na yafe ka duniya da lahira, balle kuma bakar magana, sha-sha-sha kawai wanda bai san abin da yake masa ciwo ba. Ni dai wallahi na yi asarar haihuwa." Jiyawa ta yi ta fice, ni kuma na bi ta da kallo, hawaye na bin fuskata, ina tambayar kaina. Anya ko wannan Hajiya ta ce? Iyakar sani na Hajiya ta mai jin tausayi na ce da son farin ciki na, amma yau komai ya canza, har tana kirarin yafe ni cikin 'ya'yanta akan abin da na san iyakar gaskiyar kenan. Ina nan cikin ɗaki na har sai da na yi kwanaki 3 ban fita ba. Komai a ciki nake yi, hankalina ya yi ƙololuwar tashi, kuka na ta zama biyu, kukan rashin salihar matata da rashin halattaccen ɗana da na ƙwallafa raina da burina a kansu, sannan ga kukan wannan muguwar ƙaddarar da ta shigo rayuwata. Wani Hafiz, ni ne matata ta sunna take ɗauke da cikin da ba nawa ba, kuma a cikin gidana. Kuma dole ina ji ina gani aka liƙa min shi, babu yadda zan yi. Miƙewa na yi a fusace na ce, "Ina, wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba, dole na ɗau mataki, ba zan iya zama baƙin ciki Amna ya kashe ni ba." Wanka na shiga na fito na shirya cikin ƙananan kaya. Na ɗauki wata ƙaramar jaka na shiga tattara duk wasu muhimman takarduna na karatu da na kadarorina da ke ciki da wajen ƙasar nan. Na zuba a ciki, na ɗebe komai da na san mai amfani ne a gurina. Sannan na buɗe ɓangaren Farha, na ɗauke mata gwalagwalanta da takardun karatunta da hotunan bikinmu gaba ɗaya da duk wani abu da na san yana da amfani. Na sake zuba shi a wata jakar, na fito na sa a cikin mota, na ja na fice daga gidan sarautar. Kai tsaye nan Kaduna na nufo, sai da na shiga cikin garin na kama hotel, sannan na kira Nasir na sanar da shi ina cikin garin. Bai wani ɓata lokaci ba sai gashi ya zo min. Tun daga nesa nake kallon ayar Allah, shi ma yaron kafe ne da ido. Sakin hannun Nasir yayi ya nufo ni da gudu ya riƙe ƙafafuna. Duk nauyin da zuciyata ta yi sai da na ji ya kau, farin ciki ya mamaye ta. Na sa hannu na ɗago shi ina duyi da shi.
Yana ta dariya, ni ma ina yi. Dakatar da tawa dariyar na yi, na zuba mishi ido ina son tuno yanayin dariyarsa da tawa take min kama. Shi ɗin ma dariyar yayi yana shi ɗin ma daina dariyar ya kwantar da kansa a kafaɗata yana sauke ajiyar zuciya har muka shiga ɗakin da na kama muka zauna. Na kwantar da shi a cinyata, na yi kissing nashi, na ce masa, "Mai sanya da kallo." Dariya ya sauka daga cinyata ya fara wasansa. Muna tattaunawa da Nasir, amma hankalina yana kan Abdallah har muka gama. Nasir ya kai hannu zai ɗauke shi, ya ƙi, ya maƙale ni. Da ƙyar muka yi masa wayo ya yarda suka tafi. Tun daga wannan lokaci nake jin so da ƙaunar Abdallah a cikin jinina, kuma nake jin sa tamkar wata tsoka ta jikina har kawo wannan lokacin. Daɗi. Bayan barowa ta Bauchi abubuwa da dama sun faru, wasu ne wasu na san za su faru, wasu kuma da wasa ban taɓa kawowa za su faru ba. Wata rana wata na 9 a nan cikin garin Kaduna. A wannan lokaci ne na gina asibitin Queen Farah Consultancy Hospital, inda na ɗauki manyan ma'aikata, kuma a daidai wannan lokaci ne na ji ya kamata na waiwayi gida na ga wainar da ake toyawa. Shigar da na yi wa cikin garin Bauchi. Saboda haka babu wanda ya san da zuwa na. Kai tsaye ɓangare na na nufa, abin da na gani ya kaɗa hanta na da jini na. Amna ce a ɗaki na kwance da ita da ƙanin mahaifina Waziri Iliyasu, gefen ta ga jaririya da ta haifa nan kwance a gadon jarirai da ke gefe. Juyawa kaina ya fara yi, da ƙyar na dafa bango na yi ƙarfin halin kunna light ɗin da za ta wadata ɗakin da haske. Zumbur suka miƙe dukkansu tsirara, babu komai a jikinsu. Maimakon ganina ya sa su razana, a'a, sai ma ɗaukan singlet ɗinsa ya yi ya saka, ita kuma ta koma ta kwanta a gadon. Ya nufo ni yana gadan-gadan, yana zuwa ya shaƙo ni yana wuce yana faɗin, "Me ya shigo da kai turakata, munafikin Allah ta'ala? Me ya kawo ka ɗakin da nake keɓewa da matana?" Mamaki ne ya cika na sa hannu na cire hannunsa na ce, "Matanka kake cewa ko Ilyasu? Ashe Amna matarka ce kenan? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ban san cewa mace tana auren namiji sama da ɗaya ba, da ban shigo muku a wannan lokaci ba." Ban idda rufe bakina bai ɗaga hannu zai mare ni. Na riƙe hannunsa ina girgiza masa kai na ce, "Gangancin da za ka yi ƙwaya ɗaya tak a rayuwarka shine fitar da hannunka ka taɓa jikina. Na samu labarin komai da kai a masarautar nan saboda bana nan, to ka sani kuma ku rubuta ka ajiye, da sannu za ku girbi abin da kuka shuka." Ina faɗa maka sa haka na juya na fice daga ɗakin na nufi ɗin Farha. Na buɗe na shiga ɗakin, duk da ƙurar da ke fatin haka na faɗa saman gado na kwanta. Ina ta juyi, zuciya tana tafasa tana yin wani irin zafi da na rasa wani iri ne. Ranar ta ƙarshe da Fara ta rinƙa dawo min a wannan dare. Na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba. Da safe labari ya cika fada cewa mai martaba ya dawo. Tun ina ciki na ringa juyo hayaniyar mutane. Da ƙyar na tashi na yi wanka na fito. Ina fitowa wasu manyan fadawa na suka nufo ni, suka ɗaga ni suna faɗin, "Takawarka lafiya ɗan waliyin Allah, haƙiƙa mun yi rashin adalin sarki. Allah ya ja kwananka. Fada ma da ƙasar Bauchi ta yi kukan rashin ka da faɗawar ta hannun azzalumin bayi. Tabbas bayan tafiyarka gaskiya ta bayyana. An yi yunwa, halin kowa ya fito, kuma walƙiya aka yi mai ƙarfi muka ga munafukai a rana. Allah ya ƙara maka lafiya. Hajiya mai babban ɗaki kullum sai ta yi kukan rashin ka. Hakan har yana neman haifar mata da wani ciwo. Ka fara zuwa ka ganta kafin zaman fada." Suna sauke na keta tsakiyar mutane na nufi ɓangaren Hajiya. Ina shiga ita kuma tana shirin fitowa, da gudu ta nufo ni ta rungume ni tana wani irin kuka da na kasa gane wani iri ne. Farin ciki ne ko na baƙin ciki. Shafa ni take tana ƙara cusa kanta a ƙirjin tana faɗin, "Kai ne, kai ne da gaske Hafiz, kana raye ba su kashe min kai ba. Allah na gode maka da ka tseratar min da yaro na daga kaidin mugayen mutanen nan. Hafiz, ina ka shiga? Ka manta da tsohuwarka da jama'arka. Allah babu abin da zan ce wa shugaban malaman fada Malam Usman Giya da mahaifin Fara sai godiya." Tana magana tana shafa ƙirjinsa, wasu hawaye masu zafi suka zubo min. Durƙushe a gabanta na saki kuka na ce, "Ki yi haƙuri ki gafarce ni Hajiya, wallahi ba zan iya jure baƙin ciki ba ganin matata Amna da cikin da bana ba. Yasa na yanke shawarar barin ƙasar Bauchi baki ɗaya. Amma yanzu gani na dawo, ki yi min umarni da duk abin da kika gani shine daidai. Na yi alƙawarin zan yi biyayya a gare ki." Masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Queen Farha, wallafar Fauziya Tasi'u Umar. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.